Memba ya sa mai miliyan 2 cash. A ƙaramar hukumar Rano babu inda labarin nan bai zaga ba. Maƙotanta ma babu inda, kuma mun samu labari akwai wanda suka bibiya abun. Sun zaga da sun je nan sai su ga memba ya ce miliyan 30, sai su je su ga aikin miliyan 50. Sun je can memba ya ce aikin miliyan 20, sai su je su ga na miliyan 70.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na siyasar mu a yau, inda muke tattaunawa da 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban da 'yan gwagwarmaya da 'yan rajin kawo sauyi a shugabancin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Kamar yadda aka saba, yau ga mu ga Honorable, za mu ce ko Comrade Salihu Dagzi. Za mu so kafin mu nutsa cikin shirin, in aka ce waye Salihu Dagzi, me za ka iya cewa a kaɗan daga cikin tarihinka?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallo da sauraro, kamar kullum sunana Comrade Naziru Salihu Rano, wanda aka fi sani da Dagzi Salihu a kafar yaɗa zumunta.
Masha Allah. Za mu so mu ji, Dagzi, da yaushe ka fara siyasa, yaushe ka ji siyasa kana son ka shiga siyasa?
Kai, lokacin da zan ce ma wai ga lokacin da na fara siyasa ko na ji ina son siyasa, gaskiya na gaya ma sai dai in gaya ma gaibu. Sakamakon ni tun ina ƙaramin yaro, wannan idan mun fito ma haka ake cewa ku koma, ba ku isa wannan harkar ba. Tun a wannan lokacin muke siyasa, kaga shekara nawa baya kenan. Tun muna shekaru 15 baya. Lokacin ba mu kai wannan mataki ba, ba mu kai wannan shekaru ba, za mu zo gurin a ce a mai da mu gida mu dawo, harka tana ba mu sha'awa. To yau kuma gashi. Eh, tun wannan lokacin muke son wannan harka kuma muke so mu ba da gudunmawa a cikin wannan tsarin.
To ya aka yi kuka faɗa cikin siyasar gidan Honorable Ibrahim Malami?
To, alhamdulillah, duk siyasar duniya da kake gani, duk wani ɗan siyasa da zaka gani, musamman mu matasa, zaka ga ɗan siyasa ya taso yana siyasa amma yana da ubangida. So mun tsinci kanmu yauwa siyasar ubangida ba. Wannan jagoran ka ne, idan yana kan layi kana kan layi. Idan ka kauce layi shi zai sita ka. To za ka ɗauki wannan kamar jagora. Don haka ni tunda na fara siyasa ta, shekaruna suka kai na je na dangwala zaɓe, na zo na haɗa matasa ne organization. Babu siyasar gidan wanda nake sai mai girma memba Honorable Ibrahim Muhammad Malam Rano.
To ya aka yi kuka haɗu da memba kenan? Da yaushe kuma kuka haɗu da shi?
To alhamdulillah, shi mai girma memba ba zan manta ba, tun yayansa yana zaɓen ɗan majalisar dokoki na Rano Kibiya da Bunkure a shekarun da suka wakana ta yanuwarsa ta ƙarshe, wacce daga nan Allah bai ƙara ba shi nasara ya koma majalisar dokokin Najeriya ba. To tun a wannan time ɗin mai girma memba yana tare da shi a matsayin PA, kuma dama ɗan uwansa ne, suna matsayin ya da ƙani. So tun a wannan lokacin gaskiya muna aiki tare da mai girma memba, ba wai sai da ya samu takara ko ya zama ɗan majalisa muka zama yaransa ba. Dama wannan alaƙa ce da daɗɗiya, wannan an daɗe da ƙullata.
Ok, to me ya ja hankalinka har kai yanke hukuncin ba za ka canza sheƙa ba, duk inda memba ya bi can za ka bi?
To, alhamdulillah, kamar dai a baya da ka tambaye ni waye ne ubangidana ko kuma me isa siyasar yanzu ta zama ma sai da ubangida. So shi mai girma memba ya zama kamar madogara a gurina. Wannan a wannan harkar yau idan ta mun daɗi shine, in ta mun ba daɗi ba shine. Duk abin da yake damuna cikin wannan tsarin shi zan je in samu in gaya mai in ce to ga abin da yake faruwa, shi zai share min hawayena. To kaga ko me isa zai ɗau wani layi wanda nake ganin wannan layin ni a tunanina, ni na ƙaramin yaro mai ƙaramin shekaru. Na yi hanga na hanga na ga wannan layi layi ne mai ɓullewa. Wannan za a taimaki jama'a, za a taimaki matasa maza da mata. Na ga ya hau wannan layi, kaga me zai hana ni bin wannan layin?
Gaskiya ne. To kai hadimi ne a gidan siyasar memba, inda PA ne kai ma za a ce ko SA ne? SA. To menene za ka iya bugar ƙirji ka ce ka mori gwagwarmayarka ko siyasarka a siyasa ma gaba ɗaya a wannan lokacin a gidan memba?
To, alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambayar ƙwarai da gaske. Kamar yadda ka tambaye ni waye ne a gurin memba, ko da yake ka ma faɗa da kanka ka ce ni SA ne. Tunda alaƙar mu da kai ba wai iya wannan program ne ya haɗa mu ba. Kai ma gwagwarmayar rayuwa yau da kullum mun yi da kai, ba jiya ba, ba yau ba. So a don haka babban abin da zan yi wa godiya gurin mai girma memba shine irin ƙauna Da irin wahalhalun da muka yi mai tun a lokacin da bai ma samu takara ba, yana neman takara. Memba ya zama ɗan takara, muna tare da shi. Memba ya zama zaɓaɓɓen ɗan majalisar dokoki na jihar Kano, muna tare da shi. Memba yana kan mulkinsa, muna tare da shi. Yau gashi magana ake ta za a shiga zaɓen 2027 nan da wasu watanni, kuma har a iya yau muna tare da memba. Mun mai wahalhalu a baya. Wannan
Tambaya ta tana so ta, ina so mutane, al'umma suna so su ji menene Ka hoɓɓasa Ka mora ko ka morarwa.
Zan zo wannan mataki. Wanda na mora ko na morar. To alhamdulillah, ai ina so da mana wannan gabar. Kaɗan daga cikin abubuwan da na mora a gidan mai girma memba, wannan ko a yau ba wai ina yi wa kaina fata na daina siyasa ba ko na makamancin haka. Wannan harkar mun riga mun fara, babu ranar dainawa sai dai lokacin da muka daina numfashi. Daga cikin abubuwan da na mora a gidan memba, ko in ce a tattare da memba, tunda shi nake wa harkar dama, ba wani nake yi wa ba. So akwai abubuwa dama wanda za mu zo mu nemi alfarma. Akwai ɗalibai suna buƙatar a ba su admission, a sama musu admission a wannan makaranta. Wannan idan mutum ya je da kansa ma ba zai samu ba. Za a zo a yi mana wannan alfarmar. Wasu abokanmu ne, wasu abokan zama ne a unguwa, wasu 'yan uwa ne ma. To za a yi mana wannan. Kaga wannan ma za mu sako shi daga cikin abubuwan da muka mora. Ba zan manta ba, akwai wata Juma'a da ta wuce, wacce wannan rana rana ce ta farin ciki a gurina. Mai girma zaɓaɓɓen ɗan majalisar dokoki na jihar Kano sai da ya kira ni sau uku a waya, bana kusa da wayata. Sai daga baya na ɗauki wayata ina kira, na ce Allah ya taimaki mai gida. Ya ce SA, ya gida, ya gajiya, ya gwagwarmaya? Na ce alhamdulillah mai gida. Ya ce dama mai girma gwamna ya ba mu wasu babura guda biyu vacancy. Kowane ɗan majalisa a jihar Kano an bashi wannan bekan na babura guda biyu lokacin da ya raba wannan baburan. Memba ya ce to Daxi, duba da yanayin gwagwarmayar ka da kuma ganin ka cancanta, na haka na sa sunanka a cikin wanda za su rabauta da wannan babura. So na yi farin ciki ƙwarai da gaske. Ko a wannan lokacin ban samu wannan babur ɗin ba, memba na tabbata masoyina ne. Kamar yadda na fito duniya nake son shi, nake ba da lokacina da gudunmawata da tunanina da duk wasu abubuwana da lokacina a kansa, shi ma yana ƙaunata. So yanzu haka daga ƙasan wannan ofis naka na program, babur ɗina yana nan a faki. Wannan shi ma daga gidan memba dai na rabauta da wannan babur.
Kai ɗan siyasa ne a gidan siyasar memba. Duk abin da ake yi a gidan siyasar memba da ku ake yi. Hasali ma wani abu ma ku kuke juya shi a ciki. Kamar idan aka ce da mai memba zai fito ya yi takarar zaɓe ta 20, kakar zaɓe ta 2027, me za ka iya cewa memba ya yi wa al'umma wanda in aka fito aka faɗe shi tabbas mutane za su ƙara yadda da shi, su ƙara tura shi?
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya, domin wannan tambaya ita ma tambaya ce mai muhimmanci, saboda duk wani ɗan siyasa da za ka gani ya shiga siyasa ne don ya taimaki al'umma, banda wasu gurɓatattu dai da muke tare da su wanda idan suka shiga sai dai su taimaki 'ya'yansu da 'yan uwansu, ba sa zuwa su yi wani aiki a ƙasa wanda za ka fito ka nuna. To alhamdulillah, muna ƙara gode wa Allah saboda shi mai girma memba Honorable Ibrahim Malam Rano baya cikin wannan layin. Yanzu a ƙaramar hukumar Rano idan ka zaga mazaɓun nan guda 10, Lausu, Maɗaci, Rano Santarar, Dawaki, Zinyau, Saji, Rarrum A, Rarrum B, Yalwa. Wayannan mazaɓun namu guda 10 idan ka zaga babu inda ba za ka ga aikin memba sama da guda uku zuwa biyar ba. Daga cikin wayannan ayyukan nasa akwai gada, akwai blocks. Wata mazaɓar za ka samu an yi block guda uku, wata mazaɓar za ka ga an samu guda biyu, wata guda ɗaya da gada. So wannan aikin kuma ya ci kuɗi aƙalla miliyan 30, miliyan 50. Wannan a kwanakin baya ba zan manta ba sai da mai girma memba ya yi announcement ma. Duk wanda yake tunanin zai zaga mazaɓun nan guda 10 bai ga aikin memba na miliyan 20 ba, memba ya sa mai miliyan 2 cash. A ƙaramar hukumar Rano babu inda labarin nan bai zaga ba. Maƙotanta ma babu inda, kuma mun samu labari akwai wanda suka bibiya abun. Sun zaga da sun je nan sai su ga memba ya ce miliyan 30, sai su je su ga aikin miliyan 50. Sun je can memba ya ce aikin miliyan 20, sai su je su ga na miliyan 70. To iya wayannan abubuwan idan ka lissafa, banda yadda yake taimakon ɗalibai. Idan ka ɗauko harkar ofan nan, ya ba da ofa yau a ƙaramar hukumar Rano ɗai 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 har ofa 107. Wannan mu dai a ƙaramar hukumar Rano ba mu taɓa samun jajirtaccen ɗan siyasa nagartacce wannan ya zo ya ja matasa a jikinsa, ya zo ya ringa ba su aikin yi kamar Honorable Member Ibrahim Muhammad Malam Rano ba. Wannan dai siyasa kake so ta zamani, dole sai da irinsu.
To kamar mutane da yawa, mutane wasu suna cewa in dai za a bi maganar gaskiya, honorable member yana ayyuka, ya yi aiki sosai, amma inda ya samu failure, inda yake da matsala shine baya jiƙa 'yan jam'iyya.
Ka ji wata tambaya ba. Wannan tambaya ce mai zaman kanta wadda ita ma mun shirya tsaf.
Don mu ba da amsarta. So wasu mutane suna maganar jika hanta, jika hanta. Menene jika hanta? Babban abin da ake so a siyasa zuwa ma aiki a ƙasa. To memba
Amma ka san kamar yadda siyasa yanzu ta koma ta ubangida.
Na'am.
Akwai harka ta jika hantar 'yan jam'iyya.
Na gane me kake nufi. Yau a kira waya ce, yau a kira waya ce, a Halliru turo account number, ga 30,000 nan a sha lemu. Wani turo a na gane su. Alhamdulillah, wannan gabar ma gaba ce mai kyau. Wannan mai girma memba, idan ka ɗauko wannan layi, ba a bar shi a baya ba. Wanda ba zan manta ba, yayi empowerment a baya. Empowerment ɗinsa ina tunanin yayi shi 2024. Wannan mai tun lokacin yana farkon hawa fa kujera, bai ma zama wani wannan ya kamata yana aiki yana empowerment a wannan lokacin. Sai da ya zo ya ba da empowerment zallar kuɗi, sai da mutane 400 a ƙaramar hukumar na suka mori mai girma memba da zallar kuɗi. Wannan mai girma memba a cikin irin roman dimokuraɗiyyarsa, mu ma'aikatansa ne. Ni ya sai din shi ne a ɓangaren social media. Idan ba zan manta ba, azumi ya zo, irin wayannan abubuwan yan bukatu, abokin aiki baya jin daɗi, ba shi da lafiya, ko kuma wani ɗalibi ne ma ya kamata a taimaka mai saboda harkar karatu sai da taimako, duk memba yana yi. Banda haka kurin a kirawa ne a ce turo account ga kaza nan, a je a ci gaba da lallaba. Sauran irin makamancin irin wayannan abubuwan ba za mu cewa komai ba sai dai godiya. Wannan ni ta ɓangaren memba an babbana saƙon al'umma na kai. Ko a jiya mai girma memba ya samu kuɗi aƙalla ya kai 300,000 an ba wasu matasa. To kaga akan wannan magana miki. So mai girma memba, duk inda ka ɗauko ba bashi a baya ba. Daga kan ɓangaren jika makoshin 'yan jam'iyya, aiki a ƙasa, mai girma memba sarki ne.
To a ganin ka menene yake sawa wasu suke adawa da mai girma memba, wasu suke Suna laƙaba masa falle ɗaya.
To wannan ba zai wuce hasada ba. Wannan ba zai wuce hasada ko kuma wani abu makamancin haka ba. Wannan idan baka manta ba, wannan siyasar da muke ciki har dai za ka yi ta, to ba za ka taɓa cewa wai ba za a ce ma ba ma yi ba ko kuma yi ɗaya za ka yi. Akwai wani kawai abin da ya tsole mai ido ko irin ayyuka alkhairin da kake. Wannan mu yau a ƙaramar hukumar na idan ka duba a kujerun da aka zauna a bayan majalisar jiha da na yanzu, idan ka duba aikin ba za ka haɗa su ba. A cikin kaso 100 a da kaso 10 ake. Memba kuma yanzu ya ƙara kaso 90 a cikin kaso 10 nan, ya zama kaso 100. Wannan yanzu duk wanda za ga ya fito yana adawa da memba ko wani makamancin ko yana falle ɗaya ce, wannan hassada ce ko kuma adawa irin ta siyasa. Amma dai wai za ka yi ne don matasa ko don a zo a yi ma aiki ko don a taimake ka. Alhaji, an wuce wannan layin.
Ya batun alkawari? Kowane ɗan siyasa yana yin alkawari kafin lokacin da za a yayin neman yaƙin neman zaɓe kenan. To memba shin ya yi alkawari ko bai yi ba? Sannan kuma in ya yi alkawari, kaso nawa ya cika a cikin alkawarin da ya cika gaba ɗaya?
Wannan tambayar da kai min tuni Hassan ya baka ita, tun da dama ni akwai Hassan akwai Usaini, ni ne Usaini. To Hassan ya baka wannan amsar tun a kwanakin baya, na ji wata shirar taku wannan kai mai wannan tambayar. Wannan mai girma memba mu dai tun da ya fara wannan harkar da mu aka zaga wayannan mazaɓun guda 10 aka yi campaign. Wannan a gaban mu memba zai zo ya ce insha Allah idan Allah ya ba mu dama mun samu wannan al'amari, za mu zo mu iya bakin ƙoƙarin mu domin mu faranta muku. Amma alƙawari daga bakin memba yau ba za ka kawo a bidiyo ba, yau ba za ka kawo a sound ba. Duk wani abu na alƙawari memba baya yi. Zai ce idan Allah ya ba mu aran rai da lafiya da wannan dama, za mu iya bakin ƙoƙarin mu domin mu ga mun faranta muku.
Kai tsaye kai ma ka ce bai yi alkawari ba.
Bai yi alƙawari.
Balantana cika.
Wannan gaskiya ne.
To ya aka mutane kuma suka zaɓe shi?
To babban abin da ya sa mutane suka zaɓe shi, sun yarda da nagartarsa tun kafin memba ya shiga siyasa. Idan ka duba al'amarinsa, mutum ne na kowa. Ya zo ya yi aiki tare da ɗan majalisar tarayya, al'umma sun ga yadda ya zauna da shi, yana ƙoƙari ya ga an taimaki al'umma. To wannan abin yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka sa kuma ya fito daga tsatson matasa, kuma matashi ne mai jini a jika. To wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa Honorable Ibrahim Muhammad Malam Rano shi ne ma ɗan majalisar da ya fara cin zaɓe a jihar Kano. Shi ne ɗan majalisar da aka fara bayyana ya ci zaɓe a jihar Kano. Shi ne ɗan majalisar da ba a kai ƙara kotu ba da ya ci zaɓensa.
Gaskiya ne. To daga ƙarshe, wane kira za ka yi ga matasa 'yan gwagwarmaya, za mu iya cewa 'yan siyasa?
To alhamdulillah, ina kira da matasa 'yan uwana, ni da ni na kwana biyu. So da Allah da a guji Na kwana biyu, ba ga alama ba.
Ok, ka kwana biyu? Gaskiya ne, ga gemu.
Muna godiya. So ina amfani da wannan dama wajen kiran matasa da yi siyasa mai tsafta. Idan kuka duba a makonnin baya da suka wuce, kun ga me ya faru a jihar Kano. Yau mai girma gwamna, Balarabin gwamna, gwamna dan aljanna, gwamna mai falle biyu, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf shine tare da babanmu Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Idan kuka duba kuma a adawar siyasa ta ɗaya gefen, mai girma jagora, jagoran arziki, mutumin kirki, mutum na ƙwarai, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, za ka ga suna tare da Nasiru Yusuf Gawuna. Wanne tsari kamar me kace?
Kai dan wanne ɓangare ne? Na ji ka yabi Ganduje kuma ka yabi Kwankwaso.
Ai duk wannan ya abun alkai.
Anya ko ba za mu iya ce maka
Dan a ci dan A ni ba two face bane.
Two face ba?
Ni dan a ci daɗi lafiya ne. A ci daɗi lafiya kuma tana nufin falle biyu. Kafar mai girma gwamna kafata, kafar mai girma jagora na a siyasance, wanda yau idan ya bar kowanne irin layi a siyasa yana haƙura da shi, Honorable Ibrahim Muhammad Malamar Rano, ni ma na bar shi. To ina tare da wannan tsarin. Wannan kawai girmamawa ce irin ta siyasa wadda an yi rayuwar siyasa a baya. Wannan mutum duk me ma dole shi zaka fito ka faɗa. Idan baka faɗa a nan ba, za ka faɗa a gaban Allah. Mai girma jagora jagora ne, kuma har yau muna ƙara gode mai irin damammakin da ya bamu a baya. Muna addu'ar Allah ya sa ya gama lafiya, Allah ya ƙara haɗa kowa da rabansa.
Masha Allah. Lissafo mana abokan gwagwarmayar ka.
To alhamdulillah.
Biyar.
Abokan gwagwarmaya ta dama na farko ka san waye shi ko ban faɗa ba?
Lissafa.
Shugaban matasa na Rano Central, Comrade Hamza Hussaini Rano, Yuzuli da mu mai albarka.
Ɗaya.
Sai kuma sarkin kagiran masarautar Rano, wannan shi ma an fi sanin shi da Nura Dan Wakili, yana ɗaya daga cikin abokan siyasa ta na yau da kullum. Akwai mutum na uku mai kwaikwayon gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, a kafafen yada zumunta, wato Khalid Shatima. Mutum ne dan gwagwarmaya, wannan shi ma yana cikin birni Kano Municipal. Wannan shi ma abokin gwagwarmaya ta ne, wannan yana bani gudunmawa duk lokacin da ya kamata. Akwai Hauwa wacce ba zan manta da ita ba, Hauwa Abubakar, ita ma mace ce jajirtacciya wadda tana so a kowane irin lokaci ta ga mata rayuwarsu ta canza. Idan ka je layi na uku, akwai jikan oga, ko na ce jiniyo jikan oga namu na Rano, wato Aminu Dakta. Shi ma wannan dan gwagwarmaya ne, wannan mafarkinsa ya za a taimaki al'umma.
Su huɗu, saura ɗaya.
Mutum biyar kenan.
Mutum biyar?
Na akwai Khalid Shatima, akwai Hamza Husaini, akwai Nura Dan Wakili, akwai jikan uga, akwai Hauwa Abubakar. Ko kana so in kara masa je 100?
A na san suna da yawa.
Yawwa.
A cikin Hamzan Malami da Nura Dan Wakili, zaɓi ɗaya.
No. To yanzu dai kana so ka ce idan na sauka daga wannan program ɗin, tun daga gate yan gwagwarmaya su fara hukunta ni, domin a cikin wayannan mutum biyun ka ce in ɗau wannan, ajiye wannan, al'umma ne ma za su yi mun hukunci.
To kamar kai yanzu ba wanda ka ji ya dan kana dan ka fi son sa a cikin
Saboda kowa Hamzan Malamu Rano, Nura Dan Wakili, duk abokan aiki. Yau idan na ɗau Hamza mu je mu aiki, ban ɗau Dan Wakili ba, aikin nan ba zai yi ba, ko ya yi sai ya warware. Yau idan na ajiye Nura na ɗau Hamza, a ƙwarai wannan tafiyar ɗoɗar, wannan magana ɗoɗar ce. Ko gaban memba ka je ka ce memba to zaɓi ɗaya, Hamza Malamu ko Daxi, zai ce kai za ka haɗan bom. Ba zai iya ɗaukar kowa ba, sai dai ya ce duka na ne, saboda duk abu ɗaya ne na. Wannan shine.
Me za ka ce game da wannan kafar sadarwar mai suna Nasibi Multimedia?
Alhamdulillah, a wannan gaba kuma sai dai mu sujada mu ɗaga hannu mu gode wa Allah, domin wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce Allah ya kawo mana ita. Muna zaune har garin masarautar mu tare mai albarka, wannan da idan kana buƙatar irin wannan program ɗin sai ka yi kuɗin mota daga nan zuwa Kano. Idan kai kuɗin mota ka je Kano, sai ka je ka biya program. Yanzu idan zan biya 100,000 a can, na san nan na zuwa na ce Multimedia ya za ya za, zai ce ka 20,000, shikenan an riga an gama. So kuma daga gida ma kawai kiran ka zan ce ya ba layi ko in to duk da na san wannan guri guri ne wanda zai yi cinkoso, saboda irin abubuwan da kuke tsari ne mai kyau. Sai dai mu ce Allah Ubangiji ya kare muku jagora, Allah ya kara riko da hannayenku.
Amin amin, muna godiya. Wane irin kuma kira za ka yi ga manyan gari da al'umma ta gari gaba ɗaya akan karɓar wannan kafar sadarwar? Saboda wasu suna ganin kamar ma da wasa ma muke yi.
To alhamdulillah, gaskiya a wannan gaba ina amfani da wannan dama wajen kira da manyan mu, musamman mu da muke cikin wannan harka ta siyasa. Zan fara kira ga 'yan siyasa da a zuwa taimaka a ba wannan harkar gudunmawa, saboda ita wannan harkar, me ake cewa, da biki a garin wasu gwara a garin ku.
To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu mai suna Siyasar Mu a Yau, sai kuma wani makon da yarda Allah, idan akwai abin da zai zo ya yi sharhi a kai ko ya yi sanarwa akan siyasarsa ko ya yaɗa wata manufa da yake buƙata, insha Allah za ku ji mu tare da shi a cikin wannan shiri namu na Siyasar Mu a Yau, ƙarƙashin kafar sadarwar mai suna Nasibi Multimedia. Mun gode, mun gode, Honorable.